Ta, ah, kwan kwan kwan.
Ta Allah kwantar da hankalinka.
Allah ya sa na sani.
Amdalla, muna tambayan inda ake taron Yahaya Bello ne.
An ce a NUT ake yi. Ina ne NUT a garin Kaduna nan?
Kawai, to ai taro ya wuce ku. Na rantse da Allah na ɗauka yaƙi ake yi. Da ɗaukan gidan na zo. An riga an yi taro tun jiya na wato Yahaya Bello, matashi na matasa kenan. Na rantse da Allah guri ya cika ya ɗinke yadda ka san ana yaƙi. Garin Kaduna nan ba masa katsinke gurin da ake wannan taro a NUT. Na rantse da Allah kawai shi yasa kake gani Abdulrahman mai kwashewa in ce man wannan tafiya ta Yahaya Bello. To na rantse da Allah babu kamar ta. Mu kuma muna nan muna ba da goyon baya da gudunmawa ta ɓangaren matasa da dattijai ganin cewa Yahaya Bello ya kai ga wannan kujera 2023 idan Allah ya kai mu matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Na rantse da Allah babban farin ciki da ƙara samu a wannan Kaduna shine abba ɗaya daga cikin mu, wato mataimakin ciyaman wato na tafiyan Yahaya Bello, to Adoza sarkin aiki, matashi na matasa.
Kai, alhamdulillah, amma da Allah wa aka ba?
Wanda aka ba wannan matsayin wato mataimakin ciyaman na wannan tafiya shine Abdullahi Abbas, wato uban gayya.
Kana nufin uban gari mai maza mai mata ke?
Ai taro bai wuce ku ba, yanzu aka fara. An fara wannan taro shine na farko da aka fara a garin Kaduna. Na rantse da Allah sai an zagaye dukkanin state da yake Najeriya kaf dan yaɗa wannan manufa na matashi na matasa, wato Yahaya Bello a don sarkin aiki. Na rantse da Allah yana nan na kakkaɓa katin zaɓe na. Kowa gudunmawar da za ku ba da shine a kakkaɓa katin zaɓe tun yanzu a aje shi har zuwa wannan lokaci da za mu je mu dangwala ƙuri'a. Shine soyayyar da za mu nuna mashi ganin cewa mun bashi ƙuri'a da hannunmu. Ba wai za ka tsaya a matsayinka na matashi ko kuma dattijo ba a ce baka da katin zaɓe. To wannan ba gudunmawa bace, gudunmawar ka ita ce maka da katin zaɓe. Matashi na matasa.
Yahaya Bello.
Sannu ɗan Bello, kai muke tsumaye a ƙasa.